Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a daidai wannan lokaci, a cikin taimakon Allah, zan gabatar da wani ɗan taƙaitaccen bayani a kan wato kamar dai yanda muka yi alƙawari a baya cewar za mu kawo bayanai akan magungunan mutane kala daban-daban waɗanda suke da lalurori waɗanda suke raunana musu kuzarinsu na mazantaka. Muka kawo dalilai da dama, daga ciki akwai irin su ciwon siga da hawan jini da makamantan haka. Har ma mun kawo magunguna kala daban-daban, amma ba mu taɓa kawo irin na masu ciwon siga ko hawan jini ba. Sabida haka insha Allahu a yau abin da zan gabatar kenan, zan kawo bayanan irin magungunan da masu fama da matsalar hawan jini ko ciwon siga za su iya yin amfani da su domin dawo da martabansu ta maza in Allah ya so ya yarda. Babu shakka hawan jini yana daga cikin dalilai da suke iya haddasa wa maza rauni ta ɓangaren iyalansu, amma kai tsaye ba wai hawan jinin ne yake kawo irin wannan matsalar ba. Yawan magungunan da ake amfani da su waɗanda suke saukar da hawan jini su ne suke kawo wa mutum ire-iren wannan raunin. Shi kuma wanda yake fama da wato siga, shi kuma ba maganinsa ne yake kawo wannan raunin ba. Ainihi sigan kansa idan yayi yawa a cikin jinin mutum shi ne yake raunata duk wani ƙoƙari naka na kuzarinka da sauransu gabaki ɗaya. Sabida haka wanda ya samu kansa yana tare da matsala irin ta siga, hanya mafi sauƙi da zai bi domin ya samu waraka, sigan ya ragu, sannan ya samu abin da yake so na daga ɓangaren kuzari. Da farko, ciwon siga ya fi buƙatar ka yi amfani da magunguna waɗanda suke marasa ɗanɗano, wato salam, wanda su ba ɗaci ba kuma su ba bauri ba. Kamar misali irin ganyen yaɗiya, irin ganyen mangwaro, irin ganyen goba da dai ire-iren haka. Sabida haka idan ka samu kanka kana neman waraka daga matsalolin da siga yake iya haddasa wa mutum, za ka yi amfani da ganyen yaɗiya. In aka samu ganyen yaɗiya iya shi kaɗai, sai a riƙa tafasawa da jar kanwa, sannan sai mutum ya nemi wato akwai saiwar wata itaciya na nan wacce take sananniya a ƙasar Hausa wacce ake kira da suna sanya. Sanya ɗin nan ana kiranta da suna sanya, wasu kuma suna kiranta ƙustul hindi. Sannan sai a nemo saiwar zogale, sai a haɗa su waje ɗaya, amma ana son wannan ganyen yaɗiya ya fi yawa. Daga nan sai a tafasa, a sa ‘yar jar kanwa ‘yar kaɗan, sai a tace. Bayan sun tafasa sai mutum ya riƙa sha safe da yamma. In Allah ya so ya yarda, ana samun kuɓuta daga ire-iren waɗannan matsaloli wanda suke da alaƙa da siga tare da kuma wato rauni da siga yake haddasa wa mutum. Bayan haka kuma akwai wasu magungunan kala daban-daban tare da ma haɗi na musamman wanda ake yi akan irin wannan matsala insha Allah. Sai kuma waɗanda hawan jini ya haddasa musu rauni, abin da ake amfani da shi ƙwaya ɗaya ne. Akwai wata itaciya wacce ake kira da suna danya, kamar yankunan arewacin Najeriya, kamar irin Kano, Zaria, Katsina, Jigawa suna kiranta da suna danya. Wasu yankuna na Bauchi ma suna kiranta da suna danya, amma kamar yammacin arewa irin su Zamfara, Kebbi, Sokoto suna kiranta dunya. Tana nan tana yin wasu ‘'ya'yaye ruwan yalo haka, su kamar lemun tsami, amma ba sa girma kamar yadda lemun tsami yake girma. Ruwan ɗorawa ne kalarsu, ‘'ya'yan da take yi. To wannan sassaƙenta shi ake samowa sai a riƙa tafasawa shi kaɗai ba tare da an sa jar kanwa ba. Kamar yadda aka sani, wanda yake fama da hawan jini ba shi da buƙatar kanwa a cikin kayayyakin abincinsa. Sabida haka ba sai an sa jar kanwa ba, sai a tafasa, sai a ba wa mutum ya riƙa wato sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. In Allah ya yarda yana saukar da hawan jini salin alin, sannan yana ɗaukaka darajar ɗa namiji, ma'ana yana kawar da matsalar rauni na mazakuta daga ɓangaren maza cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sabida haka shi ma wannan akwai wasu abubuwan da dama, ba wai iya wannan ne kaɗai ba. Sabida haka akwai haɗi na musamman da akan yi akan irin wa'innan matsaloli. Don haka zan ɗan taƙaita a nan sabida yanayin lokaci, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.